أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الأحباب، masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan rana inda muke zama don karatun wannan babban littafi na Ashifa na Imam Al-Hafiz Al-Qadi Iyad rahimahullahu amin, wanda muke cikin wannan babban wata mai albarka, watan Ramadan, wanda ake ibadar azumi a cikin shi. Na fata Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, alfarmar wanda ya zo da wannan azumi, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karatunmu na baya mun tsaya a faɗin sauma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yace qala Abubakar bin Tahir, Abubakar dan Tahir ya ce zayyana Allah ta'ala Muhammadan sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ai zayyana Allah ta'ala sayyidina Muhammadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙawata manzon Allah, yayi wa annabi kwalliya ne. Ma'ana Allah ya yi wani irin ado ne wa sayyidina Rasulillah. Da me? Sai ce bi zinatir rahma, da ado na rahma. Wannan rahma din babban babi ne mai girma. In aka ce rahmar annabi, to ba wai nisbanta ma ga manzon Allah ba, gundarinta ar-rahmatu ma'ananta babban abu ne, babban abu ne a ce rahma, to kuma ta zama rahmar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda ana magana ne fa akan gundarin rahmar Allah duka. Akar maka gundarin rahmar Allah duka, duka wani rahma na Allah, jin kai na Allah baki ɗaya, shine sai rahmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allah a nan gaba za mu samu space da za mu buɗe magana akan ita ma arsalna ka da risala ɗin, risalan kuma ta sayyidina Rasulullah. Malam, annabi ba shi da sa'a, wallahi wallahi annabi ba shi da tsara a cikin halitta. Ƙarfin risalar manzon Allah, ƙarfin risalar annabi, girmanta da fa'inta, wanda zaka ga maratib ne, maratib Allah ya bi na risalar manzon Allah. Misali, annabi ya ba mu labari ranar alkiyama, ranar alkiyama ko zai ga wannan annabin ya zo wucewa da shi da jama'an shi, wannan annabin ya zo wucewa, wannan annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani annabin shi kadai zan gani ya wuce ya dawo, ba kowa, ba shi da wata jama'a, shi kadai annabin kansa da kansa ne, manzon kanshi da kanshi ne, shi aka tura kanshi da kanshi. Annabi ya ce sai na ga wata al'umma mai yawa, sai nake tambaya, na yi tunanin al'umma ta ce, sallallahu alaihi wasallam. Tawadu da karamci ga sayyidina Musa alaihi salam. Ina ta al'umma ta ce, nake tambaya wannan al'umman fa, sai aka ce wannan ai al'ummar annabi Musa ne. Eh, wannan al'ummar annabi Musa ne. Sai ga wata jama'a wadda ba ta da farko ba ta da ƙarshe, ƙarshen ganinka, eh, ga gurrul muhajjalina ko guraban alwalansu yana haske, wanda miza ce da ake gane ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To kaga irin yanda kowane manzo yake fafitikan tarawa kansa al'umma gudunmuwan da zai kawo Allah na bayan da ya ribato ya kawo Ubangiji. Wannan iya yar unguwa ne, wannan local government, wannan iya garinsu, wannan shi da iyalansa, wannan tsaka, wannan family din shi kawai. Amma da Allah ya tashi bin maratib din, sai ce wa anzir ashiratakal aqrabin, fara da gida ya Rasulullah. Sai kai tunanin ana risala ta tsaya ko sai aka ce litunzira ummul qura wa man hawla. Duk wanda yake Maka da Madina, Ta'if, Riyadh, duk inda ya kewaye Saudiya, mamlakatar da Saudiya Arabiyya ɗin nan, wannan ɓangaren Arab nan gaba ɗaya, ummul qura Maka wa man haulaha, da wanda suka kewaye, ka kira su su ma ya Rasulullah, ba iya yan uwanka ba ne risala. Sai kun yi tunanin iya na risalar manzo Allah ta tsaya, sai ka ji ana wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. A'a, ba iya mutane, ba iya ma nan ba ne mamlakatu Hijaz din. A'a, kafatan linnas, in dai mutum ne na aike ka gurin shi ya Rasulullah. Subhanallah, ku auna da Allah, mu auna da hankali. Eh, ban ki ko iya nan gurin kan mu shiga karatun nan ma ya tsaya a nan ba. Mu auna da hankali. Yanzu a ce kawai ka je ka ribato mutum ɗaya ka kawo shi ne, so ake ka sauke mutum ɗaya daga kan abin da ya ginu akai ya saba yake yi, ka komar da shi wanda ka zo da shi kake so. Mutum ɗaya ka je kafin gari ya waye ka kawo shi. Shekara fa 23 ake magana. A'a, Wai iya mutane risalan ta tsaya? Sai muka ji can yana wa israfna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu walamma qudiya wallahu ila qaumi qalu ya qaumana ajibu da'i Allah. Man da'i? Muhammad rasulullah. Ajibu da'i Allah, ku amsa wa adda'i ila Allah, wanda yake kira aljannu ma. A'a, wai duk a tunaninku iya ƙasa ne mutum da aljan risalar ta tsaya? Sai kawai ga aya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To magana ta kare, magana ta kare. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, magana ta kare. Yanzu kuma shikenan, ba wata magana kuma. Eh, yanzu maganar su wallahi ake, kulli ma su wallahi. Ba Allah ba ne kai ta tari ayat habib, kana kasan takalmin rasulullah biyo. To me kake jira a gaya ma wai akan manzon Allah? Ba shi da tsara, ba shi da wannan ayat ta ishe ka masa Alaji. Da Allah ku bar maganan ma wani abokin tarayyar manzon Allah. Wama kawai ka ce wa ma arsalnaka illa rahmatul alamin, shi aka gayawa. To shikenan, in dai bai samu wannan ba to shikenan, shikenan. Yace Allah ya ƙawata manzon Allah da adar rahma, fa huwa na ji fi darain. Afwan, ya ce fa kana kaunuhu rahmatan, sai ya kasance kasancewar rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wa jami'u shama'ili, daga baki ɗayan abin da ya tattare, shine ash-shama'il. Ko suna in aka ce shama'il suna kallon shi a ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi, amma aka ce shama'il kawai duka shama'il, abin da annabi ya tattaro ya tare sallallahu ta'ala alaihi wa sifatihi, da sifofinsa. A shama'il din ya tattara har sifat, amma kaga a nan ya sa shama'il ɗin, sai mu bashi a ɗabi'o'in ɗin, tunda ya mayyaze ko ya yi takhsisin shama'il ɗin, kuma ga sifati ya kawo. Wa sifatihi, yace rahmatan alal khalqi, shama'ilhi da sifatihi rahmatan alal khalqi, sifofin sayyidina rasulillahi da abubuwan da annabi ya kewaye gaba ɗaya rahama ne ga talikai. Faman asabahu shay'un min rahmatihi, duk wanda rahmar sayyidina rasulillahi ya sami wani abu a cikinta, wani abu na rahmar annabi sallallahu alaihi wasallama ya same shi, yace fa huwa na ji, shine abin da na faɗa ɗazu, fa huwa na ji shine wanda ya tsira fi daraini, a wannan gidajen guda biyu, duniya da lahira. Duk wanda rahmar sayyidina rasulillahi tana she shi, to shine wanda ya tsira a wannan gida na duniya da gidan lahira, min kulli makruhin, daga dukkan wani abun, duk wani abun da ba a so. In kana su da rahmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsira daga dukkan wani abun ki a wannan gidaje guda biyu, duniya da lahira. Musifan lahira, bala'in ta, tashin hankalin ta, irin abubuwan da ake lissafawa na waɗanda za su faru a gobe alkiyama, ba kai a ciki, saboda ka dan faru cikin rahmar sayyidina rasulullah. Haka a duniya ana babu kuɗi, ana yunwa, ana ba kaza ba kaza, kai kuma duba ka san ana yi ba, saboda ka na shi cikin rahmar sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kwalliyar da Allah ya yi wa annabi da wannan rahma, kai ma idan ka same ta sai Allah ya maka arziki da yin samun wannan kwalliya, sai ka zama fes malam. Kullum aka ganka rahmar annabi ta ne maka kwalliya, saboda baka ji ka rasa ba, baka ji babu ba, saboda kana da sayyidina rasulullah, kana jin kuma kusa kake da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mishi yadda. Wal wasili fihima ila kulli mahbubi, ya ce wal wasili kuma zai sadu, fihima a cikin su. Fihima ɗin nan me yake nufi da ya ce fihima? Yana nufin addarain din ko gidan duniya da gidan kiyama ne. Yace wal wasil fihima, zai sadu a cikin su, ila kulli mahbubin, zuwa duk wani abun su, duk wani abu da ake so ko da yake so ko da yake kwaɗayi, in dai yana so da rahmar manzon Allah zai same su a wannan gidaje guda biyu. A aljanna me kake nema? Aljanna to zaka same ta in kana ka samu rahmar manzon Allah. A duniya me kake nema? Rabauta da zama lafiya da sutura, zaka same ta in kana shi da rahmar sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yace ala tara, tambaya yake, ala tara, shin baka gani ba, anna Allah yaqul, Ubangiji yana cewa, me Ubangiji yake cewa? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wama arsalnaka, ba mu turo ka ba ya rasulullah, illa rahmatan, istisna'i ko illa, face ka zamo rahmatan, wata rahma. Rahmar kamar yadda nace za mu samu lokaci, yanzu babu lokaci, mun cinye karatun a inda abun a takaitaccen lokaci muke gabatar da shi saboda ibadar azumi. Ita rahmatan din da Allah ya faɗa, kaga na kiraye tun a karatun baya. Ina so ku fahimci wani abu, al'umma masu jina a nan da wanda suke sauraron mu. Wannan na kirar da Allah yake daura akan sha'anin annabi, a bar aje a duba ne da ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmatan din da ya faɗa ba wai irin fa abin da ka sani ba ne.
Shi da abin da ya shafi.